Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A jiya ne aka fitar da sanarwa a cikin majalisar jihar Kano kan cewa an tsige wannan babban malami Sheikh Ibrahim Khalil tare da wasu ƙorafe-ƙorafen da yake nuna dalilin tsige shin. A wasu bayanan wanda wasu marwaita labaran suka rawaito cewa shi Sheikh Ibrahim Khalil ɗin yana yawan kutsawa harkan wato ainihin siyasa da kuma harkokin addini da yake ƙoƙarin juyar da shi ya koma siyasa, da yawan kuma shiga abubuwan da ba su shafi lamarin harkar malintan ba. Idan ba ku manta ba, Sheikh Ibrahim Khalil ɗin ya yi wasu maganganu a baya wanda ya ɗan soki 'yan siyasa, a inda yake cewa a lokacin da wani ɗaya daga cikin 'yan siyasan ce yake cewa ya kamata a yi ma malamai gwajin ƙwaƙwalwa kafin su fara wa'azi, a inda Sheikh Ibrahim Khalil ɗin ya mai da martani kakkausa zuwa ga ɗaya daga cikin masu wannan maganan kan cewa a 'yan siyasa su ne ya fi cancanta a masu gwajin ƙwaƙwalwa. A wannan daga nan kuma aka sharar da daga wannan lokaci kuma sai aka sharar da wannan zance, ba a sake ɗauko ta ba, wanda wasu mutane suna tunani yana da nasaba da wannan martani da ya yi. Inda daga baya kuma bayan fitar da sanarwar tunani wasu suka fito suka mara ma Sheikh wato ainihin Abdullah Pakistan baya, Sheikh Saleh Pakistan baya, kan cewa shine shugaban majalisar malamai na Kano, a inda kuma wasu tuni suka fito suka yi watsi da wannan wato ainihin zige wanda aka yi ma wato ainihin Sheikh Ibrahim Khalil. Wasu suna ganin cewa wannan tsigewan yana da alaƙa da munafinci da kuma ƙoƙarin cin zarafi da kuma ƙoƙarin raba akan al'umman jihar Kano da musamman ma malaman nata. Tare da haka za mu haɗa ku da sautin labara, wato ainihin murya ko kuma wato ruwaitowar da Freedom Radio Hausa ta yi, domin ku ji bayanin daga bakin su. Sannan daga baya mu garzaya zuwa ga wato ainihin ɗaya daga cikin wato ainihin jigajigan gwamnatin jihar Kano, wato gwamna wato Umar Abdullahi Ganduje, Abdullahi Umar Ganduje, da inda aka tsige Magaji wanda yake shugaban majalisar jihar iskan gas zuwa jihar Kano. Shi ma za ku ji dalilin tsige san. Bari mu baku da muryan Freedom wato ainihin rediyo domin ku ji cikakkun labaran.
Faro rahotannin shirin ne daga nan Kano, inda malamai ke ci gaba da martani kan matakin wanda aka yi na tsige majalis, wato shugaban majalisar malaman Kano, Malam Ibrahim Khalil. A jiya Litinin ne wasu rukunin malamai suka kira wani taron manema labarai da a nan ne suka bayar da wannan sanarwa, inda suka yi mubaya'a ga Farfesa Abdullahi Sale Pakistan a matsayin sabon shugaban majalisar. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto na musamman da wakilin Bashir Sharfaɗi ya haɗa mana.
Tun a ranar 5 ga watan Oktoban da ya gabata ne, Majalisar Malaman Kano ta shelanta wa duniya cewa wasu daga cikin ta na shirya maƙarƙashiya domin ganin bayan shugabancin Malam Ibrahim Khalil. Yayin wani taro da malamai daga ƙananan hukumomi 44 suka gudanar da haɗin gwiwar Jami'ar Bayero, sun cimma matsaya tare da yin addu'o'i, kamar yadda mataimakin babban sakataren majalisar Farfesa Muhammad Babangida ya bayyana a wancan lokaci.
Mahalarta taron sun yi takaicin yadda wasu malamai suka zubar da darajarsu ta hanyar kai caffa ga 'yan siyasa suna yin biyayya a gare su. Taro ya yi
Cewa ta jika na cika. Wannan ta sanya a wata ganawa da na yi da Sheikh Ibrahim Khalil a ranar 19 ga watan Oktoba na mika masa tambaya kan jaddada bayar da aka yi masa, ga kuma amsar da ya bani.
To, in akwai yunkurin kawo rabe-raben kai tsakanin majalisar malamai, ta su suna da hankali, suna da tunani, ko ba su da kwaɗayi, ko ba su da zarmewa. Da haka masu ilimi ne da tunani sun yi hukuncin su, hukuncin su kuma shine gaba da kowa.
To amma a Litinin ɗin nan sai ga wata sabuwa ta bullo, inda wasu rukunin malaman suka kira taron manema labarai a shirkwatar 'yan jarida ta jihar Kano. A nan ne kuma suka sanar da cewa sun tsige Malam Ibrahim Khalil tare da maye gurbinsa da Farfesa Abdullahi Sale Pakistan. Imam Jamilu Abubakar shine malamin da ya bada wannan sanarwa a madadin waɗannan malamai.
Dilmiyar da majalisar cikin siyasa sakamakon yadda shugabanta na da yake faɗa da dukkanin wata gwamnati da ta zo, ya yi faɗa da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ya yi faɗa da gwamnati mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Gashi a halin yanzu yana faɗa da Gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Dalilin faɗan kuma duka shi ne domin sun hana shi takara, wanda hakan ya haifar da rashin cin moriyar gwamnati da wannan majalisa.
To sai dai yayin wannan sanarwa, guda daga cikin malaman da aka gayyato ya nuna rashin amincewarsa, yana mai cewa akwai kudindini kasancewar bai san da batun tsige Malam Khalil a wannan taro ba.
Ni sunana Suleiman Bello, wakilin shugaban ɗariƙar Tijjaniya na ƙaramar hukumar Kiru. Mu an kira mu ne a sanar da mu an cire wani, an naɗa wani, ko an kira mu ne a ji ra'ayinmu? Ba mu san cewar an cire wani an naɗa wani ba. Mu abin da muka zo da aka kira mu, inda matsala akan shugaban da yake kai a da a faɗe ta, sai a ji a tambayi jama'a, to me hukuncin yi, gyara za a bashi ko sauke shi za a yi?
Dangane da wannan dambarwa dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Malam Ibrahim Khalil, amma haka mu bai cimma ruwa ba. A nasu ɓangaren kuwa, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, mun tuntuɓe shi tun da yammacin Litinin, inda ya shaida mana cewa shi ma a lokacin yake jin labarin, amma yana kan tattara bayanai, kuma da zarar ya kammala to zai sanar da mu, wanda kuma har kawo lokacin da muke haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga gare shi ba. To amma a nasa ɓangaren, wakilin majalisar malaman ta ƙasa a nan Kano kuma babban sakataren zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na jiha, Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, ya ce sanarwar tsige Malam Khalil a wannan lokaci ba komai bace face jita-jita.
Matsayinta ba ta wuce ta waiwai ba, yanzu labarin yake zuwa mana, sai mun yi bibiya mun tabbatar da sahihancinta da cewar waɗanda suka sa sunansa a wajen su ne suka yi da alhakin fidda wannan sanarwar, sannan za mu fitar da matsaya. Da daɗewa mun samu labarin cewar ko dai wasu bara gurbin malamai suna son su yi wa gwamnati shigo-shigo ba zurfi, ko kuma ita gwamnatin tana so ta ganganci ta shiga abin da ita ba ta da hurumi a kai, saboda ƙungiyar majalisar malamai ƙungiya ce mai zaman kanta, ba hukumar gwamnati ba.
Wannan dambarwa dai na zuwa ne yayin da ya rage mako guda Sheikh Ibrahim Khalil ya cika shekara guda da naɗa shi a matsayin shugaban majalisar malamai na Arewa maso Yamma, wanda hakan ke nufin koda ta tabbata ya bar shugabancin a mataki na jiha, to fa za a ci gaba da damawa da shi a matsayinsa na shugaban majalisar na wannan shiya. Shin ko me ya kamata a yi a dokar ƙasa idan an samu irin wannan rabuwar kai a ƙungiyoyi masu zaman kansu? Sai ku tara a rahotonmu na gaba. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
Kan wannan batu ne zauren malaman Kano ya fitar da sanarwa a kai cikin dare kamar haka.
Jagororin zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin musulunci na jihar Kano sun samu labarin wata sanarwa da waɗansu mutane suka bayar, suna masu iƙirarin sauke Sheikh Ibrahim Khalil daga shugabancin majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano, tare da ayyana wanda suke sha'awar ya shugabance ta. Jagororin suna masu tabbatarwa da al'umma cewa ba da yawunsu aka yi wannan jawabi ba, kuma ba sa goyon bayansa. Har kullum jagororin suna neman zaman lafiya ne da haɗin kan al'umma, amma wannan yunƙurin zai haifar da saɓanin haka ne. Don haka zaure yana kira ga al'umma da su ci gaba da ririta zaman lafiyar Kano, su guji duk wani abu da zai iya zama barazana ga tsaro da kwanciyar hankali. Jagororin da suka amince da a fitar da wannan sanarwa su ne kamar haka: Farfesa Musa Muhammad Borodo, Khalifa Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Sheikh Ibrahim Shehu Maihula, Farfesa Muhammad Babangida Muhammad, Dr. Bashir Aliyu Umar, Imam Nasir Muhammad Adam, Dr. Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra. Wassalamu alaikum, sanarwa daga Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, sakataren zaure.
Daga ƙarshe kuma gwamna Umar Abdullahi Ganduje ya wato ainihin cire wato Magaji wanda yake shiga majalisar jawo iskar gas jihar Kano, a inda ake ta cece kuce bayan wato ainihin tsige shi, wanda wannan shine karo na biyu wajen tsige shi akan matsayin da aka wato ainihin ɗora shi, wanda yana daga cikin mutanen da suke yawan ɓaɓato da sakin baki kan lamura, musamman lamuran abin da bai shafe su ba. A baya sun yi rikici da wani babban malami ana ce mishi Sheikh Kabir Gombe, a inda ya wato ainihin yaɗa abubuwan da ba su tabbata ba game da wannan malamin, wanda daga ƙarshe malamin ya nuna cewa za su shiga kotu. Da ƙarshe Magajin ya nufi Abuja, can wato ainihin majalisar malaman, ya je ya same sa ya ba ta haƙuri, daga nan zance ya wuce. Wanda daga baya shi kuma wato ainihin Magaji ya wato ainihin mayar da martani bayan tsige shi da aka yi, inda yake cewa lalle Dama suna zaman tare ne domin ceto jam'iyyar APC daga wato ainihin halaka. Amma tun da birki ya ƙwace ma gwamna wato ainihin Ganduje, to sun ja wato ba za su jaye su ba da guri, domin kuwa birki ya tsinke ma gwamna Ganduje, domin kuwa ba za su yadda wannan birki ya haɗa da su ba, domin kada jini ya ɓata su, a inda ya maida martani zazzafa a shafin nasa. Wannan dai ya biyo bayan abin da ya faru da Sheikh Ibrahim Khalil ne. Za mu ci gaba da sauraron sauran labaran insha Allah. Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.